Suna ƙorafi sun tai airport, sun ce mai girma gwamna ya sa an buge su. Wallahi ƙarya ce. Wallahi gwamna bai sa a bugi kowa. Ba dalili ba ne. Wallahi shi mutum ina son ya sani duk maganar da ka yi in kan maho wani ƙazahi wai don ka ɓata mai suna cikin dai mutane, abun ka hana nan biye da kai. To jama'a, assalamu alaikum. Mai magana Alhaji Ahmadu Matutu ɗan Gusau, ɗan jam'iyyar APC.
Alhaji Ahmadu Matutu, wannan ba shine karon farko da kake ziyartar nan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba. Wannan mun sani akai akai kakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattauna da kai musamman akan al'amuran da shahi jam'iyyar ku ta APC da kuma sha'anin matasa a jihar Zamfara. Yau ga ka wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so musamman makasudin ka na ziyartar nan gidan TV namu a wannan rana.
To jama'a, assalamu alaikum. Makasudin zuwa ta a wannan gida, ina cikin gari na ji maganganu iri daban-daban. Wasu namu mutane na 'yan tsohuwar jama'iyya, wasu ma gwamna muna roƙon arziki a madadin matasa, muna roƙon alfarma don Allah ka sa bakinka baburan al'umma da a can ga hannun sojoji, mun san an masu laifi. To don Allah ka ba shugabansu hankuri, don Allah a taimaka masunan nan akwai masu kabu-kabu wallahi, akwai masu hawa su tai gidajensu da a nesa. Don Allah mai girma gwamna, muna roƙon alfarma don adali kake, shugaba kake, mutumin kirki hake, wallahi kowa ya san da haka. Akan tsaro cikin jihar a nan jihar ga, wallahi mu muna da yaƙini ko kwana ba kai don kaga al'ummar jihar Zamfara sun zauna a lahiya. Cikin matasanmu wasu suna ƙorafi sun tai airport sun ce mai girma gwamna ya sa an buge su. Wallahi ƙarya ce. Wallahi gwamna bai sa a bugi kowa. Ba dalili ba ne. Wallahi shi mutum ina son ya sani duk maganar da ka yi in kan maho wani ƙazahi wai don ka ɓata mai suna cikin dai mutane, abun ka hana nan biye da kai. Ina son jama'a su sani matasanmu sun bi Muhtar Idris har airport. Kuma shi Muhtar Idris ya sani tsakani da Allah airport ba shi ya saba zuwa airport iri-iri. Bai taɓa ganin inda an ka kwashe matasa su shiga har inda jirgi ke ake hawan shi ba. Abun da annan niya matasanmu ya tafi airport, wasu har gilas wurin nan wa'anda sun ka tai sun gaya min har gilas wallahi an kashe. Kuma soja ya ce a jaye wani ya zagai. To kaga ko da gwamna ya zo kowanensu ya sani an fara bugun mutane. Domin kun saɓa doka kuma ga rediyo ana gayi ba a zuwa wannan wuri in mutum ba da wani hita zai yi ba. To don haka ina kira gare ku da ku bar ƙazahi ga abun da ba a maye ba. Wallahi mai girma gwamna, na rantse da Allah don Najeriya babu gwamnan da ya kai shi. Babu shi wallahi. Wallahi gwamnanmu na jihar Zamfara, na rantse da Allah yana iyayi ne kan 'yan jihar Zamfara. To don haka babu dalilin da wani zai zo yana wasu maganganu wai ya sa, wallahi ƙarya aka yi mashi. Gwamna bai taɓa sa a bugi wani ba. Akasari yanzu haka in ya ganka da makami ga hannu haka yake ya ce ya ganka gada ya koma ganinka. Kuma gwamna ya ɓullo da hanyoyin da matasa za su ci a gaba. Kowa ya san da haka. To bai dace wani yana zuwa da maganar da ba daidai ba. Ina kira ga matasanmu wasu su tsaya ku ji tsoron Allah in mutum zai bayani ya yi bayani na gaskiya, ka bar bayanin ƙarya. Sannan abubuwan da ke faruwa, muna zuwa tarban mai gida Abdul Aziz Airport ko airport ɗin Sokoto da a local sama ga tamu. Kuna gani in mun ka te bakin dajin nan, nan aka yi an ka yi gate inda aka tsaye da kowa.
Nan za ku tsayawa sai lokacin da mai gida Abdulaziz ya sauko ya hito cikin airport ɗin, sannan kowa zugar da annan a bi shi. To yana da kyau don Allah a kiyaye matasa zuwa airport. Duk ɗan siyasar da ya koma zuwa ya kwashe ku, kamata ya bakin kwanan nan da an ka zo a tsaya na a sallame ku ku dawo. Kuma ina kira ga Muhtar Idris a Koguna, kaga kamata ya yi da ka zo mun ji labarin wasu ga wanda suka son a ba da kuɗi, wasu suna son a ba ɗan azumi ai kuɗi, wasu suna son a ba ɗan safiya. To da ka ga abun nan akwai dai matsala, Zubairu na nan, sai ka tsaya gaban kowa ka ce ka yi sallama, to ga saƙo zan ba Zubairu, zan ba shi naira kaza ya ba ku. Zubairu, billahi lazi la ilaha illa hu, duk ka ba shi saƙo wallahi zai kai ga dai mutane yadda ka ba shi. Don haka don Allah ranka ya in ka sake zuwa, don Allah tun gida ka tsaya ka sallami al'umma, ko kuma in kana sha'awa a bi ka ɗin bakin kwana in an ka zo ka tsaya nan ka yi bayani kowa shi dawo. Domin mi iya fohowa tamu akwai an abubuwa ne dole sai da tsaro, sojoji ne a wannan wuri. Don haka don Allah kowa shi kiyaye. Mai girma gwamna, muna roƙon arziki a madadin matasa, muna roƙon alfarma don Allah ka sa bakinka baburan al'umma da a can ga hannun sojoji, mun san an masu laifi. To don Allah ka ba shugabansu hankuri, don Allah a taimaka masunan nan akwai masu kabu-kabu wallahi, akwai masu hawa su ta yi gidajensu da a nesa. Don Allah mai girma gwamna, muna roƙon alfarma don adali kake, shugaba kake, mutumin kirki hake, wallahi kowa ya san da haka. Akan tsaro cikin jihar a nan jihar ga wallahi mu muna da yaƙini ko kwana ba kai don kaga al'ummar jihar Zamfara sun zauna a lahiya. Mun ga ko kwanakin ga motoci na yaƙi ka ƙaro su domin mi? Don al'ummar jihar Zamfara su zauna a lahiya. Muna godiya da wannan roƙo zuwa gare ka, kuma muna roƙon shi ma dattijon Arewa, shi ma don Allah ya sa baki. Muna roƙo Ubangiji Allah ka zaunar da jihar Zamfara a lahiya. Allah ka ba mu zaman lahiya. 'Yan uwanmu da ke ƙauye, Ubangiji Allah shi kawo ɗauki a zauna a lahiya. Allah ka mai muna da martaban mu tada da ta kucce muna, Allah ka dawo mana da ita. A madadin matasa na jihar Zamfara muna roƙo mai girma gwamna, Allah ka saka ma da alkhairi. Mun ga ayyuka da haka ta yi ko ina, mun ga tallafi da za kai a kan da matasa. Ku yi hankuri, wallahi duk wanda ya zaɓe ka har gobe lada shi ka samu wurin Allah, domin kai babba ne cikin 'yan siyasa. Ba wani wallahi tallahi mai cewa ya ɗaga ma hannu ga harkar siyasa, domin ka zama hero a gidan siyasa kamar yadda zaki yake a cikin daji. Ka san an shi zaki, when a lion sneezing, other animal you catchable. Idan zaki ya yi gurnani a cikin daji, dole ƙananan ƙwari su haɗu su kamu da dai mura hakan ga. Don haka gidan siyasa in ka ɗaga hannu babu mai ɗagawa. Shugaba kake, adali hake, uba kake. Da ƙarshe ina gaida innata Mama Huriya. Allah shi maki albarka, Allah shi ƙara tsare ki ya kare ki. Don Allah ke ma ki sa baki ga wannan al'amari. Uwa kike gare mu mu 'yan Zamfara. Duk ɗan Zamfara innar shi ce ki. Allah ya taimake ki, Allah ya tsare ki ya kare ki. Kuma muna nan biye matsayin mu ɗaya a gare ki. Duk wadda ta yarda ta gitta hake ba daidai ba, to mu ba za mu yi ba za mu dai ƙyale ba. Allah maki albarka, zuri'arki Allah shi raya ta, Allah ya taimake ki, ya tsare ki, ya kare ki. Wassalamu alaikum daga Alhaji Ahmadu Matutu Ɗan Gusau, ɗan jam'iyyar APC a Zamfara. Na gode.
Muna godiya.
Ina kira ga matasanmu Wasu su tsaya, ku ji tsoron Allah. In mutum zai bayani, ya yi bayani na gaskiya, ka bar bayanin ƙarya. Sannan abubuwan da ke faruwa, muna zuwa tarban mai gida Abdulaziz Airport, ko airport ɗin Sokoto da a local sama ga tamu. Kuna gani in mun ka te bakin dajin nan, nan aka yi an ka yi gate inda aka tsaye da kowa. Nan za ku tsayawa sai lokacin da mai gida Abdulaziz ya sauko ya hito cikin airport ɗin, sannan kowa zugar da annan a bi shi. To yana da kyau don Allah a kiyaye matasa zuwa airport. Duk ɗan siyasar da ya koma zuwa ya kwashe ku, kamata ya bakin kwanan nan da an ka zo a tsaya na a sallame ku ku dawo. Kuma ina kira ga Muhtar Idris a Koguna, kaga kamata ya yi da ka zo mun ji labarin wasu ga wanda suka son a ba da kuɗi, wasu suna son a ba ɗan azumi ai kuɗi, wasu suna son a ba ɗan safiya. To da ka ga abun nan akwai dai matsala, Zubairu na nan, sai ka tsaya gaban kowa ka ce ka yi sallama. To ga saƙo zan ba Zubairu, zan ba shi naira kaza ya ba ku. Zubairu, billahi lazi la ilaha illa hu, duk ka ba shi saƙo wallahi zai kai ga dai mutane yadda ka ba shi. Don haka don Allah ranka ya daɗe, in ka sake zuwa, don Allah tun gida ka tsaya ka sallami al'umma, ko kuma in kana sha'awa a bi ka ɗin bakin kwana in an ka zo ka tsaya nan ka yi bayani kowa shi dawo. Domin mi airport tamu akwai an abubuwa ne dole sai da tsaro, sojoji ne a wannan wuri. Don haka don Allah kowa shi kiyaye. Mai girma gwamna, muna roƙon arziki a madadin matasa, muna roƙon alfarma don Allah ka sa bakinka baburan al'umma da a can ga hannun sojoji, mun san an masu laifi. To don Allah ka ba shugabansu hankuri, don Allah a taimaka. Masunan nan akwai masu kabu-kabu wallahi, akwai masu hawa su tai gidajensu da a nesa. Don Allah mai girma gwamna, muna roƙon alfarma don adali kake, shugaba kake, mutumin kirki hake, wallahi kowa ya san da haka. Akan tsaro cikin jihar a nan jihar ga, wallahi mu muna da yaƙini ko kwana ba kai don kaga al'ummar jihar Zamfara sun zauna a lahiya. Mun ga ko kwanakin ga motoci na yaƙi ka ƙaro su domin mi? Don al'ummar jihar Zamfara su zauna a lahiya. Muna godiya da wannan roƙo zuwa gare ka, kuma muna roƙon shi ma dattijon Arewa, shi ma don Allah ya sa baki. Muna roƙo Ubangiji Allah ka zaunar da jihar Zamfara a lahiya. Allah ka ba mu zaman lahiya. 'Yan uwanmu da ke ƙauye, Ubangiji Allah shi kawo ɗauki a zauna a lahiya. Allah ka mayar muna da martaban mu ta da da ta kucce muna, Allah ka dawo mana da ita. A madadin matasa na jihar Zamfara, muna roƙo mai girma gwamna, Allah ka saka ma da alkhairi. Mun ga ayyuka da haka ta yi ko ina, mun ga tallafi da za kai a kan da matasa. Ku yi hankuri, wallahi duk wanda ya zaɓe ka har gobe lada shi ka samu wurin Allah, domin kai babba ne cikin 'yan siyasa. Ba wani wallahi tallahi mai cewa ya ɗaga ma hannu ga harkar siyasa, domin ka zama hero a gidan siyasa kamar yadda zaki yake a cikin daji. Ka san an shi zaki, when a lion sneezing, other animal you catchable. Idan zaki ya yi gurnani a cikin daji, dole ƙananan ƙwari su haɗu su kamu da dai mura hakan ga. Don haka gidan siyasa in ka ɗaga hannu babu mai ɗagawa. Shugaba kake, adali hake, uba kake. Da ƙarshe ina gaida innata Mama Huriya. Allah shi maki albarka, Allah shi ƙara tsare ki ya kare ki. Don Allah ke ma ki sa baki ga wannan al'amari. Uwa kike gare mu mu 'yan Zamfara. Duk ɗan Zamfara innar shi ce ke. Allah ya taimake ki, Allah ya tsare ki ya kare ki.
Kuma muna nan biye, matsayin mu ɗaya a gare ki. Duk wadda ta yarda ta gitta hake ba daidai ba, to mu ba za mu yi ba, za mu dai ƙyale ba. Allah maki albarka, zuri'arki Allah shi raya ta, Allah ya taimake ki, ya tsare ki, ya kare ki. Wassalamu alaikum daga Alhaji Ahmadu Matutu Ɗan Gusau, ɗan jam'iyyar APC a Zamfara. Na gode.